Babban abin da nake jin tsoro wa malaman ƙasan nan shine ta kai ma matakin an narke, ana so a maida musulunci ta zamto demokrasi. Fatawoyin musuluncin ma ana so a maida su siyasa yanzu. Ka sa abin da ya bani tsoro? Na rantse da Allah, abin da ya bani tsoro shine wani taro ne da aka yi a wata jami'a a jihar Kano. Wani malami aka masa tambaya. Taro ne wanda aka yi, taro mai taken ina jin 3 capacity building in Kano State, in ba na manta ba sunan taron. Mutane da yawa sun yi tambaya wa malamin da suke kyautata masa zato a wannan waje. Tambayoyi biyu suka bani tsoro akan malamin nan da aka yi masa. Wata mata ta daga hannu ta tambayi wannan malamin. Educated mace ce, ina tsammanin kusan dakta ce. Ta masa tambaya ta ce masa, akara makalla, akwai wata tambaya da take yawan damun mu mata musulmai waɗanda muka je muka yi karatu, muna da takarda ko na PhD ko na masters ko na digiri. A duk lokacin da muka yunkura za mu gabatar da wani aiki, sai wannan hadisi a kawo mana shi akan cewa ga abin da annabi ya faɗa. Ta ce don Allah tana so ya mata bayani menene ma'ana da maganganun malamai na wannan hadisin. Ka ji magana. Wani hadisi ne? Hadisi ne hadisin da manzon Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrakum imra'a. Manzon Allah ya ce mutane ba za su taɓa rabauta ba matukan suka wakilta mace a kan shugabancinsu. Na maka imani da Allah, malamin nan ya bata amsa direct yadda annabi ya ba da amsa a nan da aka tambaye shi. An tambaye shi akan hukuncin mai mazi, me ya ce? Fihil wudu. Intaha. Akan sa akwai me? Akwai alula. Dan Allah ka gane yanzu ko baka gane ba? Amma malamin nan sai kama hanya ya tafi. Ka san amsan da ya fara bayarwa na farko da aka tambaye shi me ya ce? Cewa yayi, ya ce ai idan ana magana akan mata, mata ba za su yi shugabanci ba. Sai ya ce to ai da ya karɓi sifika aka bashi ya ba da amsa, sai ya ce ai dukkanan dukan mu mata ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malam, wannan shine tambayar da aka tambaye ka akai. Cewa wai dukkan mu mata ne a nan. Akwai maza mana? A'a, menene amsan abin da aka tambaye ka? Abin da aka tambaye ka shine hukuncin jagorancin mace. Shin mace ya halatta ta fito takarar reps? Mace ya halatta ta fito takarar sanata? Mace ya halatta ta tsaya takarar gwamna? Ya halatta a bata vice president? Ya halatta a bata deputy gwamna? Ya halatta mace ta zamo shugaba daga cikin shugabanni? Ta jagoranci mutane? Wannan shine tambayan da aka maka. Fito ka ba da amsa direct kawai. Bai halatta ba saboda addinin mu ya hana. Intaha. Ta gane, duk wanda yake wajen zai gane. Amma sai kama kwana, ai dukkaninmu mata ne, yanzu mata abin da ya kamata su yi tarbiyyar yaranmu ne daga cikin gida. Ni yanzu yarana sama da mutum 10 sun yi digiri, sun yi kaza kaza kaza, na zo na tura su, a ƙarshe ma matana yanzu na tura ta Misira ta je ta yi PhD, ta je ta yi kaza kaza kaza. Na rantse maka da Allah, wannan amsan dai, amsan da aka tambaye shi na asali, kusan amsan bata fita ba. Amanan al'umma yake wuyan kamala. Duk abin da kake gadara da abin da kake samu da kujerar da ka samu a yau, na rantse da Allah wallahi musulunci ne ma gata a kansa. Musulunci ne ma gata a kansa. Yanzu ta kai mu matakin malamin sunna a ƙasan nan wai ya fito ya faɗi asalin hadisin annabi da fassaran da annabi ya fassara, wai ba zai iya ba? Saboda kai mukamin da ka samu, saboda matsayin da Allah madaukakin sarki kake gadaran ya baka. Duka duniyar nan yayi take ne, a bar banza ce, ba komi bace ita. Duk abin da kake gadaran da aka samu, duk ƴaƴan da Allah ya baka, idan miliyan ƴaƴa Allah ya baka duka sun yi digiri, wannan matsalar ka ce. Ba shine tambayan da aka maka ba. Tambayan da aka maka shine me hukuncin jagorancin mace? Ga ya mata annabi ya hana mace ta yi jagoranci.
Kuma abun mamaki shine ta zauna a wajen gyale ne a jikinta, amma malamin addini yana zaune ya ba ta amsa. Kamata ya lokacin da ka karɓi sifika ma kamata nasiha akan magana mene ya kamata ki gyara. Abu na farko, ke musulma ce, bai kamata ki shigo nan wajen da gyale ba a tsakanin maza ba. Ki samu hijabi ki saka, alal aqallin zaki zo wajen wannan taron. Shine abin da muke bukatan mata su yi. Wannan shine aikin ku a matsayin ku na malamai. Dan an baka political appointment baya gwada cewa ka koma ka je ka ajiye wakilcin da annabi kake ɗauka a matsayinka na wakilin annabi. Wallahi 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 malaman ƙasar nan sun koma suna bani tsoro yanzu. Na rantse maka da Allah malam, wallahi bai iya ba da amsan ba. Kwana ya dinga yi, ni dai ban ji amsan ba. Ya gama kwanansa ya dawo wane wane, in mace ta yi tarbiyya a cikin gida, in ta yi wane ne, duk wannan ba shi ba ne amsan da aka tambaye ka. Idan ka tafi akan cewa hukuncin mace ta yi jagoranci annabi ya hana, abin da annabi ya koyar da mata shine su zauna a cikin gida, su yi tarbiyyan ƴaƴansu, su mutu su je aljanna. Wannan shine saƙon annabinmu, ba wani maganan kwana a ciki. Ƙananun jagoranci irin principal ɗin makaranta, headmaster makaranta, wanda za ta gama ta zo ta koma cikin gidanta ta je ta zauna. Wannan shine wanda fa wasu malamai suke magana akai, akan cewa mace za ta iya yi. Me dalilin su? Dalilin su shine suka ce jagorancin tafiya yaki da Nana Aisha ta jagoranta a Waqatu Jamal, ta fito a matsayinta ta jagora, ta jagorance su, amma ita ce shugaban su gaba ɗaya matsayinta ta shugaban kasa. A'a, dole ne sa malamai suka ce babu laifi idan da ta iya yin headmaster ana iya bata, principal a makaranta za a iya bata, ba wani abu ba ne ba. Accountant na karɓan kuɗi a makaranta za a iya bata. Yawa, idan da ta tsara mutuncinta, da ta tsara kimanta, tana aiki a asibiti, ana iya bata in charge na asibiti, ana iya bata accountant na asibiti, ana iya bata treasury na asibiti. In da ta tsara mutuncinta, da ta tsara kimanta. Wannan fa shine abin da malamai suka yi bayani akai. Amma wani malami ne ya ce maka ka fito ka zo ka ba da fatawa ka yi ta kwana akan mace za ta tsaya takarar gwamna, za ta tsaya takarar sanata, za ta tsaya takarar shugaban kasa, za ta tsaya takarar abin nan. Na rantse da Allah, duk matan da ta tsaya takarar shugaban kasa ko takarar shugaban ko sanata ko reps ko dan majalisan jaha ko na abin nan ko gwamna, na rantse da Allah sai mun yake ta iya abin da muka sani. Wallahi sai mun yake ta da duk abin da Allah madaukakin sarki ya mallaka mana. Saboda wallahi ba za mu bari a yaƙi hadisan annabi ba. Wallahi shine duk abin da mutum zai faɗa ya je faɗa, wallahi tallahi ba za mu taɓa bari a yi faɗa da hadisin annabi ba. Wallahi wannan shine. Wai malami, kar baka ce ƙaramin malami ne, babban malami ne fa ka sannan malam. Fassara hadisan annabi yafi ƙarfinka. Shi yasa Allah ya ci kan Sheikh Albani Zaria. Wani lokaci shi wannan malamin Albani Zaria taɓa yin magana akan sa, yake cewa, ya ce kaga wannan malamin, ya ce wallahi kusan filin fata wanda yake yi bayi da ma amfani gaba ɗaya. Tambaya ne za a masa, tambaya ne fa za a masa akan kaza, fito ka faɗi amsa, sai ce a malamai kaza sun ce kaza, ga malamai kaza sun ce kaza, to da kai kaza da kar kai kaza duk kusan daidai ne ne. Ha,
Ba wanda ya hujja, ba wanda ya wannan.
duk wanda ka ɗauka ɗaya ne. To wallahi wallahi mata masu karatun boko, wallahi tallahi ku yi faɗa wa kanku. Ku sani duk wanda ta fito ta yaƙi wallahi tallahi hadisan annabi da koyarwan annabi Muhammad da shari'ar musulunci, wallahi tallahi sai Allah ya maganin ki. Wannan shine. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Saboda haka ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar gwamna, ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar sanata, ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar me shugaban kasa, ba daidai ba ne mace ta tsaya takarar reps. Manzon Allah ya hana. Yawa, manzon Allah ya hana. Lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Kuma ina so wannan saƙon ya kai ma wannan matan da aka yi wannan lecture a wajenta. Ya kamata ki sani wallahi wannan malamin bai baki amsan abin da annabi ya faɗa ba. Abinda annabi ya faɗa shine mace ba ta yin jagoranci, mace ba ta shugabanci.
Abinda annabi ya faɗa kenan. Yawa. Abinda annabi ya faɗa kenan. Inda a ce miki mace tana shugabanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da lokacin da ya rasu Nana Fatima, ai ba direct ba bayan rasuwansa immediately ta rasu ba, sai da bayan wata 6 tukuna ta rasu. Da mace tana shugabanci, da wa tafi cancanta ta zama khalifatul ulai? Ita ce. Da an bata khalifa, amma ba bata ba saboda mace bata shugabanci, ba bata jagoranci ba. Yawa. Saboda haka wallahi tallahi, wallahi tallahi malaman kasan nan ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Idan matakin ƙarshe ta kai ma matakin hadisan annabi ana juya su, wai malami ba zai iya fassara su ba saboda gudun abun duniya, saboda yana aikin gwamnati, wai hadisin annabi ba zai iya karantawa ba. Ka karanta wa mutane, ka gaya musu matsayinsu, ko su je su yi ko kar su yi, ya rage nasu. To wallahi malam baka ba da amsar tambayar da aka maka ba, kuma zaka je gaban Allah wala zaka amsa wannan. Saboda haka mace ba ta shugabanci, kuma wallahi duk matan da ta tsaya takarar gwamna ko a garin nan ko a ina ne, wallahi sai mun yaƙe ki. Yawa, iya abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu na sauti, wallahi sai mun yi magana akan ki. Kin fito ne ki fada da hadisan annabi, kuma wallahi ba za ki ci nasara ba insha Allah. Yawa, warwas zaki faɗi. Yawa, warwas zaki faɗi. Wannan shine. Tambaya na biyu da aka masa, wani dan siyasa sai ya tashi ya tambaye shi akan kuɗin zalunci. Zalunci sai kasa zaluncin wai gida uku, wai zalunci gida uku ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani dan siyasa ne tashi ya tambaye shi ya ce a cikin aiki mutum yakan iya yin wasu abubuwa, daga baya ka zo kuma ka gane kuskurenka, ko kaza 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 kaza. Yaya za a yi idan ka yi aikin daga baya ka zo ka fahimci ka yi wani kuskure cikin aikin gwamnati ko wani abu? Ka gaya masa cin kuɗin gwamnati zalunci ne kawai, shine ya ji tsoron Allah, ya tsaya ya riƙe aikinsa da amana, ya ci albashinsa, ya haɗu da Allah lami lafiya. Iyakar ta kenan. Amma sai ya kasa zaluncin gida uku ne. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zalunci gida uku ne. Akwai zalunci wanda mutum zai yi tsakaninsa da ɗeban kuɗin gwamnati. Wannan zaluncin kai tsaye idan mutum ya yi ta dole sai ya dawo da wannan kuɗin. Eh, haka ne. Akwai zalunci, akwai kuma abin da ba zalunci ba ne, kuskure ne cikin kurakurai ne na aikin gwamnati. Wai duk duniya babu wani mutumin da ya zamo 100% ne shi. A ka ji fa malam? Yawa. Akwai kuma kuskure wanda zaka zo kai a cikin aiki irin na office kaza kaza, wannan shi ai mutum zai iya afka cikin wannan. Amma abin da aka fi so shine idan ka samu irin kanka a cikin wannan, ka tuba, ka taimaki bayin Allah, ka dinga sadaka. Allah ya sauke. To bari ku ji, kaga irin wannan muguwar fatawar? Na rantsi da Allah ita ta sanya kusan shugabannin Najeriya suke ganin kaman duk abin da suke yi su ma kaman hakkinsu suke ɗauka. Ba mu yi rigima, aka yi ta rigima da wani malami cikin malaman matasan malamai a ƙasar nan ba. Lokacin rasuwan General Muhammadu Buhari, me ya fito ya ce? Ce ko da mutane suke magana akan wai Allah ba zai yafe masa ba, ƙarya suke yi. Allah zai iya yafe masa, zai iya zuwa Allah madaukakin sarki ya sa shi aljanna duk abin da yi, duk jinin al'umman nan da aka kashe a lokacin sa. Me amfanin wannan magana? Eh, Allah gafurur rahimun ne, amma aka ce maka Allah madaukakin sarki yana yafe abin da aka yi na zaluncin wani. Ina hadisin la tu'adduna al-huquqa ila ahliha hatta yuqada lish-shati al-jadaha'i min ash-shati al-qarna. Ina hadisin yake? Wannan shine halin da muke ciki malam. Ina shugabannin ƙasar nan da su bar zalunci? Gurbatattun malamai masu mummunan fatawa suna nan suna ba da muguwar fatawa wacce za ta sa mutane su doge akan zalunci. Ba za a bari ba malam, ba za a bari ba. Shine saboda haka magana akan zalunci, duk wanda ya ebi kuɗin gwamnati wanda ba nashi ba, wallahi tallahi sai ka dawo da kuɗin cikin taskan asusun gwamnati. Wannan shine gaskiyar magana. Kar ma yaudare ka da wani magana zalunci kala uku ne, ka je ka yi sadaka, ka je ka yi wane ne. Wannan matsalar Allah madaukakin sarki idan ka ɗauki kuɗin da ba naka ba, hakkin da ba naka ba, wallahi tallahi sai ka dawo da shi. Ga hadisi a Musnad Imam Ahmad, Imam al-Hakim ya rawaito hadisin. Manzo Allah ne aka yi sallar la'asar fa. An yi da sallar la'asar. Ana idar da sallar la'asar manzo Allah ya zabura. Sai ya shiga cikin gida da sauri. Yana shiga cikin gida da sauri, sahabbai sai abin ya daure musu kai. Yana tafiya sai ya je ɗauko wani zinare sai ya zo ya same su. Kowa ya zo ya same su sun zauna sun yi jungun jungun, me ya faru? Sai manzo Allah yake ce musu, kun ga na tashi da sauri ko? Suka ce eh ya Rasulullah. Yace musu zinare ne daga cikin zinaren da aka bani in bawa al'umman musulmi a matsayin sadaka, na manta shi a cikin gida. Yace shine ina idar da sallah sai na tuna. Yace shine na tashi na je in ɗauko shi domin in zo in ba ku hakkin ku, kada wannan hakkin ya hana ni shiga gidan aljanna. In ji manzon Allah fa, manzon Allah da kansa yake magana akan cewa kada wannan hakkin ya hana shi shiga gidan aljanna. Bari gani a nan tukunna. Kada wannan hakkin ya hana shi shiga gidan aljanna. Idan manzo Allah zai magana akan cewa yana tunanin wani hakki, kar hakkin ya hana shi shiga gidan aljanna, to kai kuma fa yana ci gaba. Kai kuma fa manzon Allah fa malam, manzon Allah da kansa yake magana kan wannan hakkin, kada hakkin musulmi ya ajiye ya manta wannan hakkin ya hana shi shiga gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye ka, ka zo ka ga mutanen irin shugabannin Najeriya azzalumai kawai saboda suna tare da kai kuna aiki a office guda, kun samu political appointment tare, wai ka bashi fatawa akan cewa zalunci haramun ne, ya kiyayi zalunci, ya ji tsoron Allah, shine ba za ka iya ba. Babun mamaki ba ne. Yawa. Shi yasa wallahi shawari na zuwa ga matasan malamai masu tasowa, ka kiyayi kanka akan maganar shiga mene, shiga aiki a matsayinka na mai karantarwa. Idan aka zo aka baka aikin gwamnati, ba wani gyara da zaka iya yi a ciki a matsayinka na malami, in ka shiga gurɓacewa zaka yi. A yanzu dai yawa, ka tura ɗalibinka ya je yayi, ka masa addu'a. Ta iya yiwa cafkan da kai za a kai maka ba irin cafka ba ne ba, saboda mutane da yawa sun shiga sun gurɓace mun gani. A ba ga tsohon minista ba malam. Malam sai da aka kai matakin tsohon minista fa, hira aka zo ake yi da shi, amma yana ƙoƙarin ya kyamatar da kansa zuwa ga karatun addini, cewa bai da karatu, bai da takaddan karatun addini ko ta primary bai da ita, saboda ya gwada wa duniya shi cikakken dan boko ne, yan bokon su bai ji shi ba dan boko ne. Addini fa malam, hira ake yi da shi, wai tabbatarwa yake wa duniya akan cewa shi bai da takarda ko guda ɗaya. Mun taɓa faɗan wannan magana akan cewa yana kutsewa malaman addini wanda suka je suka yi karatun addini na asali. A nan wajen na faɗi wannan magana, na ce mutumin nan ko takardan primary na karatun addini bai da shi. Professorship ɗinsa da ya karɓa akan boko ne, akan boko ne, computer engineering ko computer abin nan, computer science. Amma zai zo yana jahiltar da masu karatun addini. Ka je kai karatu akan usulul fiqhi, kai masters akan fiqhu, kai masters akan aqida, kai digiri akan aqida, amma ya zo yana da digiri akan computer, yana da masters akan computer, yana da PhD akan computer, yana da professorship akan computer, ya zo ka faɗi magana sai jahiltar da kai, kuma mutanen ƙasa su ɗauka. Na faɗi wannan maganan aka zage ni akan cewa wai an masa rashin kunya. Sai gashi da bakinsa a gidan TV ya fito yana cewa shi ba bai da alaka karatun addini da yayi, bai da takarda ko guda ɗaya na karatun addini, duk karatunsa na boko ne, dan yana so ya tsaya takarar gwamna. Kawai ya gamsar da mene? Ya gamsar da ƴan boko shi cikakken ɗan boko ne. Matakin fada aka kai kenan. A ƙasan nan malam ake wannan. Kowai malaman addini da suke haka kawai dan neman duniya. Yawa. To shi yasa idan ka tashi kana malami ka tsaya zaka tsaya takarar gwamna a ƙasar nan, insha Allah ta'ala ɗalibanmu sai mun gaya musu hadafinka na farko, ko ka zo da hadafin shari'ar musulunci ko su ka da kai. Shine kawai. Duk malamin da zai zo ya tsaya takara, idan babu shari'ar musulunci a cikin bakinka, ka da kai za mu yi. Wannan shine gaskiyar magana kawai, tunda ba addinin ba ne a gaban ku. Shine. To ka ji barnan da ake ciki kenan. Allah ya sawake.